Shekara ta 1444 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan Uku shekara ta 2023 miladiyya. Yau za mu tashi a aya ta 48 a cikin surat Ali Imran insha Allah.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. A wannan yana daga cikin bisharorin da ake wa Sayyidatuna Maryam alaiha salam lokacin da mala'ika Jibrilu yake gaya mata Allah ya mata bishara da wata kalma daga gare shi, shine Annabi Isa alaihi salam mai albarka, wanda ake danganta sunan shi da sunan mahaifiya. Saɓanin duk wanda za a kira shi za a ce wane ɗan wane mahaifinsa, amma shi Annabi Isa alaihi salam sai dai a ce mashi Isa ɗan Maryamu, saboda aya ce daga ayoyin Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi. To a mala'ika Jibrilu yana gaya mata inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin, cewa shi Annabi Isa alaihi salam wani babban mutum ne mai daraja a duniya da lahira. Za mu ji a cikin suratu Maryam alaihi salam yana cewa wasalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yace amincin Allah ya tabbata a gare ni lokacin da ya magana da su cewa inni Abdullahi atini alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. To saboda haka Annabi Isa alaihi salam daga cikin abubuwan da aka baiwa mahaifiyar shi bishara cewa bayan ya girmama ko kuma tun da aka haife shi ga abin da Allah ya mai baiwa da shi. Na farko dai shi ya riga ya haddace littafin Attaura tun yana cikin mahaifiyarsa. Sannan kuma in ya zo an ba shi littafin Injila, duka zai yi hukunci da su ne. To shine aka ce wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata. Allah ya sanar da Annabi Isa ko kuma shi ɗan nan naki da zaki haifa, Allah zai sanar da shi alkitaba wal hikmata, a littafin Allah za a bashi da kuma shari'arsa, wat taurata wal injil, Da kuma Attaura da Linjila. Wannan duka bisharori ne aka yi mata tun kafin Annabi Isa alaihi salamu ta haife shi ɗin. Allah ya ba mu albarkacinsu.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير، إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Duka har abin da Annabi Isa alaihi salamu zai yi na wa'azi ga jama'arsa, duka an sanar wa mahaifiyarsa kafin ta haife shi. In ba mu tuna ba, nan lokacin da mala'ika Jibrilu ne yake gaya mata wannan bishara, cewa bayan Allah ya sanar da shi Attaura da Linjila, ya sanar da shi kuma a iya rubutu, to kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi shi manzo ne wanda aka aiko shi zuwa ga Bani Isra'ila. Cewa Bani Isra'ilan nan, a na farkon annabi a cikinsu ko manzo na farko a cikinsu shine Annabi Yusuf alaihi salam, kasancewar Annabi Yaqub shine sunan Isra'il ɗin baki ɗaya. To shi kuma Annabi Isa tsatso ne daga cikin wannan tsatso da aka aiko zuwa Bani Isra'ila ɗin, shine ya zamo annabin ƙarshe a cikinsu. Domin mun ji a cikin Alƙur'ani annabawa da yawa an aiko su daga ta ɓangaren Bani Isra'ila ɗin nan. To saboda haka aka gaya mata cewa rasulan ila Bani Isra'ila, shi wani babban manzo ne wanda Allah ya aiko shi zuwa ga Bani Isra'ila. In ya je isar da manzancin nan, abin da zai gaya masu, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, cewa ni lallai na zo muku da aya daga Ubangijinku, anni akhluqu lakum min at-tini, ma'ana shi mu'ujizar da aka bashi. To sai sukan ce mashi idan dai shi manzo ne, ya nuna masu wani abu wanda zai zama ba kowa ke iya yi ba. Saboda haka sukan ce ya halitta masu jemage. Jemage yana da nau'in halitta ta tsuntsu, sannan kuma yana da wani sashen halitta wadda take kama da mutum, misali yana da haƙora. To shikenan Annabi Isa alaihi salam sai ya ce anni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ɗairi, ni ina ƙera maku a wata halitta daga taɓo, yanayin tsuntsu, ka hay'ati ɗairi, fa anfuku fihi, sai in yi busa a cikinsa, fa yakuna ta'iran bi idhnillah, sai kuma ya zama ya tashi ya zama cikakken tsuntsu mai rai da ikon Allah. Wa ubri'u lakamaha wal barasa, kuma ina warkar da makahi wa'inda ko da an haife su da makantan nan, ma'ana sun zo duniya ma kwata-kwata ba su da idanuwa. To Allah ya ba Annabi Isa wannan mu'ujizar ya tsaga masu idanuwa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya saka masu sirrin gani, su buɗe su riƙa gani da idanuwansu. Wa ubri'u lakamaha wal barasa, da kuma a kutare, duk yadda kuturta ta kai, in aka kawo mutum gurin Annabi Isa alaihi salam, to da izinin Allah ya warke. Wa ubri'u lakamaha wal barasa Wa uhyil mauta bi iznillah, ya ce kuma ina rayar da matattu, duka dai wannan da ikon Allah ne. Yana jaddada wannan ne don ya kore masu abin da Allah ya riga ya san suka ƙudurta a zuciyarsu, cewa wasu sun ɗauka Annabi Isa Allah ne, wasu sun ɗauka a'a ɗan Allah ne, wasu sun ɗauka kuma a'a na ukun Allah ne, shi Allah, mahaifiyar shi Allah, sannan Allah kuma Allah, subhanallah. A duka dai Allah ya riga ya ƙaryata su baki ɗaya, a ya ce inna ma ilahukum ilahun wahid. Kuma Annabi Isa alaihi salam tarar da aka haife shi bai ce inni ibnullahi ba, cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Saboda haka yake jaddada duk abin da yayi na mu'ujiza sai ya ce bi iznillah, wa ubri'u laka maha wa labarasa wa uhyil mauta bi iznillah, kuma ina rayar da matattu da ikon Allah da izininsa. Wa unabbi'ukum bima takuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kuma ina ba ku labarin abin da kuka ciyo a cikin cikunanku da kuma abin da kuka baro a gida, duka ina ba ku labari da izinin Allah, Allah ne ya sanar da ni. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum, lallai wannan aya ce a gare ku, in kuntum mumini, in kun kasance ku masu ba da gaskiya ne. Domin lokacin da Annabi Isa alaihi salam suke nuna mashi cewa to ga wanda ya mutu a tada shi, da Annabi Musa, da Annabi Isa alaihi salam ya taɓa shi ya ce ya tashi, sai ya tashi da izinin Allah. To shikenan sai ya zamana gawawwakin da ya tayar daga cikinsu ba su yi shekaru da yawa da rasuwa ba. Akwai wanda yake shi matashi ne ma da aka tada shi, kuma cikin ikon Allah ya ci gaba da rayuwar shi har ya aure ya haihu. Sannan kuma da yawa waɗanda ya tattada ɗin sun rasu a wannan zamanin, sai suka koma suna kushewa. To ai waɗanda yake tattadawa ɗin nan gawawwaki ne sababbi, in dai har ya isa yana tada matattu, to a tada masu ɗan ɗan Annabi Nuhu alaihi salam shekaru dubbai da suka wuce a lokacin, ɗan Annabi Nuhu bayan Annabi Adamu alaihi salam shine a samu. Sai ce to a nuna mani inda kabarin nashi yake. Aka je aka nuna ma Annabi Isa alaihi salam inda kabarin Samu yake, ɗan Annabi Nuhu, ya yi shekaru masu yawan gaske da rasuwa. Saboda haka yana zuwa gurin ya kira shi, Allah da ikonsa ya ba shi iko ya tashi shi Samun. Ya ce lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya kira shi, sai ya ji wani hatifi yana gaya mashi cewa ka amsa ma ruhun lahi kiransa. Sai ya amsa ma Annabi Isa, ya hito daga cikin kabarin nan. Yana fitowa sai aka gan shi da hurhura. Aka tambaye shi to shi ya aka yi zamanin shi ba a fara yin furfura ba, sai yanzu kuma gashi da aka kira shi aka gan shi a kan shi duk yayi hurhura? Domin ba a fara samun hurhura ba sai zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. To shine sai ya ce tashin hankali ne kaɗai ya sanya hurhuran nan ta hito mashi, tsammanin shi alƙiyama ce ta tsaya. Saboda haka duk da haka wanda suka yi da rabo kaɗai ne suka yi imani, amma wasu suna ganin a'a wannan dai ilahiyya ce, shi ba bawan Allah ba ne ba, Allah ne. Allah ya tsarkake imanin mu bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ومصدقا لما بين يدي من الكتاب ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li'uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, kuma shi Annabi Isa alaihi salam ya zai rinƙa gaya ma mutanensa cewa ni mai gaskata abin da ya gabace ni ne daga littafin Attaura, saboda ya riga tun yana ciki Allah ya kimsa masa ilimin sanin Attauran ya haddace. Shine ya gaya masu wa musaddiqan lima baina yadayya, Ina gaskata abin da ya gabace ni na littafin da aka bayar, min at-taurati, na at-taura. At-taura littafin da Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi Musa ne alaihi salam, sannan shine littafi mafi girma kafin zuwan Alƙur'ani wanda aka tattara hukunce-hukuncen shari'o'i masu yawa. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurima alaykum, kuma Allah ya aiko ni wurinku dan in halatta maku sashen wasu abubuwa wa'inda aka haramta maku. Domin a mun ji a suratul Ma'ida tana gaya mamu cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane annabi da ya zo shari'a ce kaɗai ta bambanta da tsarin yanda Allah ya shirya masu, amma duka addinin musulunci ne baki ɗaya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah, cewa a mafificin abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni shine kalmar shahada la ilaha illallah. Mu kuma da yake shine annabin mu, sai ya zamana mun cika da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ya ci gaba da gaya ma mutanensa cewa yana gaskata littafin Attaura da ya gabace shi, wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa uhilla lakum ba'd alladhi hurima alaikum, kuma na zo ne in halatta muku sashen abubuwan da aka haramta muku. Domin akwai shari'o'i da yawa wanda suke a cikin Attaura wanda sababin laifin da mutanen suka yi sai Allah ya ce to tunda suka yi laifi kaza to an haramta masu abi kaza. Fa bizulmin minal ladina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qanhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Duka da sun yi wani laifi dai to shikenan sai wani hukunci ya canza, sai a tsananta masu akan wani abu. To saboda haka Annabi Isa alaihi salam na daga cikin abin da ya zo da shi cewa ya halatta masu sashen wani abin da aka haramta masu. Daga ciki duk da dai Annabi Yaqub alaihi salam shine ya yi ma Allah wani nuzuri, daga nan ya haramta ma kansa cin naman raƙumi da nonon raƙumi. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qablu an tunzila at-taurat. Saboda haka Annabi Yaqub alaihi salam nuzuri yayi idan ya samu waraka daga Allah to zai daina cin naman raƙumi da nononsa. To saboda haka duka dai Annabi Isa alaihi salam ya gaya masu wal uhilla lakum ba'd alladhi hurima alaikum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni fa na zo muku da aya daga Ubangijinku. Shi Annabi Isa alaihi salam shi kan shi in aka duba aya ce mai zaman kanta mai girma wacce za ta tabbatar mana da imani da kaɗaituwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haihuwarsa ta sha bamban, haihuwa ce wadda ba a taɓa yin irin ta ba tun da aka yi duniya. Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam da ƙudurarsa daga ƙasa. To saboda haka Annabi Adam ya zo a matsayin baya da uwa baya da uba, ba kuma yadda za a ce shi ɗan Allah ne. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu mu ƴaƴan Annabi Adam ɗin tsakanin uwa da uba. Saboda haka sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicci a mace matarsa Ummuna Hawwa'u daga jikinsa aka zama Annabi Adam alaihi salam ya zama shine babanta. Saboda haka daga nan kuma sai aka halicci Annabi Isa alaihi salam shi kuma ta ɓangaren mace kaɗai a matsayin shi shi gashi namiji ba tare da uba ba. Saboda haka ayoyi ne ya gaya musu waji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku. Fattaqullaha wa adi'un, abin da nake so ku ji tsoron Allah ku yi mani biyayya, shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake umarta annabawansa. Zamu ji da yawa duk wanda ya zo fattaqullaha wa adi'un, fattaqullaha wa adi'un, abin da annabawan da suka gabata suke faɗa kenan. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya tabbatar mamu da cewa wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, har wani wurin ma yake cewa man yudi'ar rasula faqad da Allah, wanda duk ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shi ya bi Allah ne kai tsaye. To.
To inda za mu gane manzancin dukkan annabawa da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iri ɗaya ba ne. Kowane annabi zaka ji Allah ya aiko shi zuwa ga iyakar a mutanensa kaɗai. Wa ila adin akahum huda, wa ila samuda akahum saliha, wa ila Madyana akahum shu'aiba. Duka kowane annabi an aiko shi zuwa mutanensa kaɗai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin qul ya ayyuhan nasu inni rasulillahi ilaikum jami'a. Cewa ni Allah ya aiko ni, ka ce dukkan ya ku mutane, Allah ya aiko ni ne manzon Allah ne zuwa ga dukkan ku. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana cewa kulli shay'in ya'lamu anni rasulillahi illa usatul jinni wa usatu bani adama. Cewa kowace halitta da Allah ya halitta ta san ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni, sai dai waɗanda suka kafirce daga cikin mutane da aljanu. To Ubangiji Allah ya tsare imanin mu, ya ƙara mana taslimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Ya ƙara tantance masa lallai dai Allah subhanahu wata'ala fa guda ɗaya ne. Yace inna Allaha, lalle Allah subhanahu wata'ala, rabbi shine Ubangiji na, wa rabbukum kuma shine Ubangijinku, fa'budu ku bauta masa. Hadha siratun mustaqim, bautar Allah nan fa shine kaɗai hanya madaidaiciya. Saboda haka duk wanda za su ce Annabi Isa ɗan Allah ne, to Allah subhanahu wata'ala bai yadda ba. Kuma Annabi Isa ma Allah ya tabbatar mana lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Shi ma babban abin da yake so na girma a ce mashi Abdullahi, kamar yadda Allah ya umarce shi ya faɗa tun ranar da aka haife shi, inni Abdullahi atiniyal kitaba. Saboda haka yana ci gaba da yi masu wa'azi cewa a bauta ma Allah, a yi masa biyayya, shine kaɗai hanya madaidaiciya da za ta kai mutum zuwa ga tsira. Allah ya ƙara shiryar da mu hanyar sa madaidaiciya bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. فلما أحس عيسى منهم الكفر, yayin da Annabi Musa alaihi salam a Annabi Isa alaihi salam ya gane cewa lallai daga cikinsu waɗanda suka tsananta a wajen kafirci, wasu suna neman ma su kashe shi baki ɗaya. Saboda haka ƙala manan sariya ila Allah, sai ce su wane ne za su zamo mataimaka na zuwa ga Allah? Ga can wa iz qala Isa ibn Maryama ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansariya ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa shahada bi anna muslimun. Saboda haka Annabi Isa sai ya tambayi waɗanda suka yi imani daga ciki, yake cewa manan sariya ilallah, wa su wane ne za su taimake ni, ma'ana za su taimaki addinin Allah. Qala hawariyuna, sai waɗanda suka ba da gaskiya da shi su ne hawariyawa. A tarihi an ba da labari cewa su waɗannan mutane ma'abuta sanya fararen kaya ne, sannan kuma mutane ne masu farar zuciya, sannan mutane ne wanda suka zuciyarsu ta cika da imani, sun sallama lallai Annabi Isa alaihi salam ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Saboda haka Sai suka ce nahnu ansarullah, mu ne wanda za mu taimake ka, ma'ana mu za mu taimaki addinin Allah. Amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa shahad, ka shaide mu ya annabin Allah, da anna muslimuna, cewa mu mun miƙa wuya mun sallama. Kaga rabauta ce ta Allah, idan Allah ya so, kamar yadda muka ji a ayoyin da suka gabata, idan Allah ya so aka gaya ma mutum gaskiya, to kawai da an buɗe kubar da ke cikin zuciyar shi, to shikenan wannan wa'azin ya kwance kwaɗon da ke waje, shikenan sai ya fahimci shiriya ya karɓa da izinin Allah. Allah ya ƙara fahimtar da mu, ya ƙara shiryar da mu, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Kaji wata baiwa daga Allah, suna daidai zance da Annabi Isa alaihi salam, to shikenan Allah ya haskaka zuciyarsu, sai ya zamana ma magana suke kai tsaye suna gaya wa Allah, Rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mu mun yi imani da abin da ka saukar, ma'ana littafin da aka bawa Annabi Isa alaihi salam na Injila, wattaba'ana rasula, kuma mun bi wannan manzo shine Annabi Isa alaihi salam, faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu a cikin masu shaida. Mun ji a wasu ayoyi da suka gabata, shahidallahu annahu la ilaha illa huwal mala'ikatu ulil ilmi. To Allah ka rubuta mu cikin ulil ilmi ɗin nan, mun shaida da wahadaniyarka, kuma lalle kai Allah kana tsaye da adalci. Faktubna ma'a shahidina, Allah ka rubuta mu tare da masu shaida. To Allah ƙara mana ƙarfin imani, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. To sai zamana su kuma waɗanda ba su sallama wa Annabi Isa ɗin ba, sai suka shiga shirya makirce-makirce. To Allah ta'ala shi kuma baya bari. Wa inna jundana lahumul galibun, cewa lallai runduna ta ita ce mai rinjaye. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah yana cewa ya tabbatar lallai ni ne zan yi rinjaye ni da manzannina. To saboda haka suna shirya makirci, Allah kuma yana warware masu abin da suke shiryawa. Wallahu khairul makirin. Allah shine fiyayyen wanda yake rama makirci ga waɗanda suka shirya, ko kuma shine fiyayyen wanda yake warware makirci ga manyan bayinsa wanda aka shirya wa makirci, a kamar Annabi Isa ɗin alaihi salatu wassalam.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Allah subhanahu wata'ala yana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari, yana tuna mashi cewa iz qala Allah, ka tuna ya Rasulullahi lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Isa bin Maryama, Ya kai Annabi Isa ɗan Maryam, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mudahhiruka. Ma'ana lokacin da izayar kafirai ta tsananta, suna nema su kashe wasu daga cikinsu, suna nema su kashe shi Annabi Isa alaihi salam ɗin, to shine Allah yake cewa inni mudahhiruka, zan tsarkake ka, ma'ana zan kiyaye ka da kariya ta daga dukkan sharri da makirce-makircensu, wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaukaka ka zuwa a gare ni. Ma'ana yanda muka ji a tarihi, Annabi Isa alaihi salam Allah ne ya ɗauke shi yayin da suka zo suka riske shi a wani ɗaki suna da burin su kashe shi. To wanda ya fi kowa ƙiyayya a wajen nufin kashe Annabi Isa ɗin alaihi salam, to sai ya zamana yana shiga ya riske shi da niyyar kashewa, sai Allah ta'ala ya ɗauki fuska kamannu na Annabi Isa alaihi salam sai ya sanya a fuskar shi. Allah da ƙudurarsa da ikonsa sai ya ɗauke Annabi Isa, aka ga ba a gan shi ba. Amma da suka shigo, shi da yake wancan shine gaba-gaba shi ya fara, to da suka shigo sai suka tadda ga dai mutum fuskar shi ta Annabi Isa ce alaihi salam, amma kuma gaɓɓansu sun tabbatar ba Annabi Isan ba ne ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Lokacin da suka zo kafin su farga sun ga dai fuskar Annabi Isa alaihi salam, sai suka yi kashe shi, suka tsire shi, shine cross ɗin nan da suke sanyawa. To saboda haka sai suka lura daga baya, ai wannan ta'adin da suka yi ba wai Annabi Isa ba ne ba suka kashe. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ai shi ɗin nan dai an riga dai an kashe shi. Wasu kuma suna ganin a'a, kai ba shi ba ne ba dai, akwai dai yadda aka yi. To Allah subhanahu wata'ala dai ya tabbatar wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe Annabi Isa ba, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahum, sai dai Allah subhanahu wata'ala ya sanya masu kamanceceniya ta fuskar Annabi Isa ɗin alaihi salamu akan wani. Saboda haka barrafa'ahu Allahu ilai, Allah dai ya ɗaga Annabi Isa alaihi salam ya maida shi a can sama, ya ci gaba da zama sai lokaci ya yi Allah zai sauko shi a bisa doron ƙasa ya ci gaba da hukunci da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha. Saukowar Annabi Isa alaihi salam ya dawo duniya ya ci gaba da shekarunsa, to alama ce ta tashin alƙiyama. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam yana nan da ransa bai mutu ba, Allah ya kare shi daga makircin a kafiran zamaninsa. Saboda haka yake cewa rafi'uka wa mudahhiruka min inni mutawaffika, sannan cewa daga baya, sannan bayan ya yi aure ya hayayyafa, sannan Allah zai ɗauki rayuwarsa ya mutu. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya mudahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Allah ya ce kuma zan sanya wa'inda suka bi ka su ne birbishin wa'inda suka kafirta har zuwa ranar alƙiyama. Za mu tadda wa'inda suke burin kashe Annabi Isa alaihi salam ɗin nan su ne Yahudawa tun a wancan zamanin. Sannan su kuma wa'inda suka zamo sun taimaka wa Annabi Isa su ne Nasara. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, mutanen Madina suka yi wa muhajiruna alkhairai da yawa, to sai suka koma su ne ansar, su kuma wa'innan sai suka koma su ne Nasara. To saboda haka duk inda ake yanzu a duniya zaka ga Yahudawa ƙasƙantattu ne. Duk wanda yake da salsala ta Yahudanci to zaka tadda shi baya da wata daraja, baya da wata ƙima, hatta a mazauni ma a duniya ba su da takamaiman cewa ga asalin ƙasarsu. Saboda wancan abu da suka yi wa Annabi Isa alaihi salamu na makirci, Allah subhanahu wata'ala ya nuna masu ya fi su ƙarfi, ya fi su iko akan da abin da suke so su yi ma manzansa Annabi Isa alaihi salam. Cewa wa rafi'uka ila mudahhiruka min allazina kafaru wa ja'al ladina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama. Har zuwa ranar alƙiyama zaka ga duk inda wani alheri ya ɓulla na ɗaukakar duniya, to Nasara ne zaka ga su ne aka ba wannan ilhamomin Na ilimai da wani lokaci yanzu zaka ga kusan ana ƙaruwa ta fannin su ne, su ma duk da cewa suna sata ansa ne daga littattafan musulunci, musamman Alƙur'ani mai girma. Saboda haka Allah ta'ala dai yayi wannan alƙawarin: wa ja'ilil ladina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama summa ilayya marji'ukum, sannan da sannu makomarku tana a wajena, fa ahkumu bainakum, sai in yi hukunci a tsakaninku, a fi ma kuntum fi taktalifun, a cikin dukkan abin da kuka zamo kuna saɓani a kansa. Saboda haka mu ma Allah yana magana da mu ne fa baki ɗaya, ba wai labari ba ne ake ba mu na wa'incan mutanen, a'a, dukkan abin da muka aiwatar a rayuwa, to lallai Allah subhanahu wata'ala ya sanya mala'iku su rikodin ɗin shi, a tattara shi. Mun ji ayoyin da suka gabata daga cikinsu, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da mutum zai samu abin da ya aiwatar a halarce, wa ma amilat min su'in, abin da ka aikata da alkhairi da akasinsa. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa mu riski alkhairi a bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Fa ammal ladina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Allah subhanahu wata'ala ya ce kaga dai su waɗanda suka kafirta, fa u'azzibuhum, zan musu azaba, azaban shadidan, azaba mai tsanani, fid dunya wal akhirah, tun a nan duniya da kuma lahira, wama lahum min nasirin. To kuma in an je lahira ba su da wani wanda zai taimake su. A duniya ne idan ka yi laifi an yanke hukuncin za a ɗaure ka ko za a yi ma wani abu na haddi, to za a iya cewa wani ya zo ya tsaya ka ci alfarmashi, a ce an ma sauƙi ko kuma an ma yafe ma gaba ɗaya. Amma ranar lahira babu wannan. Wanda duk ya kuɓuta a yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wannan rana mutum ba zai kuɓuta ba, ba zai amfana da wani dukiya, kamar yadda aka gaya mana, innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Saboda haka abin da duk mutum yake taƙama da shi na duniya, to in an je fa wurin lahira babu wannan maganai. Baka da wanda zai zo ya tsaya maka a gaban Allah ya hana Allah ya maka azaba. Tun daga nan ne zaka nemi hanyar ceto in ka je da kuskure. To Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Wa ammal ladina amanu wa amilus salihati fanuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin. Wa ammal ladzina amanu, amma su wayanda suka ba da gaskiya da Allah suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, fanuwaffihim ujurahum, Allah ta'ala ya ce za mu cika masu ladarsu. Amma allazina amanu wa amilus salihati fanuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin. Lalle Allah subhanahu wata'ala baya son azzalumai. Ma'ana wanda duk suka ƙi sallama wa Allah, suka ƙi sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ba da gaskiya suka yi imani ba, to har suka mutu a wannan halin, to sun zalunci kansu. Shi ko Allah ba su zalunce shi da komai ba. Don haka sakamakon abin da zai masu, zai sakanta masu da irin mummunan aikin da suka yi. Allah ya tsare mu baki ɗaya bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Dhalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikril Hakim. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan babban labari ne fa muke karanta maka, min al-ayati, daga ayoyin Allah, wadh-dhikril Hakim, da kuma wa'azi wanda yake Buwayayye gwani wanda ya zo daga wurin mai hikima, wanda yake aje komai a inda ya cancance shi, yake hukunta komai yanda ya cancanta da adalcinsa. Wannan baki ɗaya ana gaya mamu ne mu dukkanmu, an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da mu ake. Za mu ji wanda duk yake da ƙaiƙayi akan kaɗaituwar Allah ko wani abu na shari'ar Allah, to Allah subhanahu wata'ala dai ya riga ya zartas. Fa ammal lazina amanu wa amilus salihati fa nufihim ujurahum, ammal lazina kafaru su kuma wallahu la yuhibbu zalimin. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ta'ala yake cewa lallai wannan magana ce ta gaskiya muka gaya maka. Lallai Annabi Isa misalinsa a wurin Allah kamathali Adam, kamar dai misalin Annabi Adam ne. Yanda Allah ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Annabi Isa daga uwa kaɗai. To kamar yanda mu ma aka halicce mu tsakanin uwa da uba, to babu wanda yake da wani tasiri a cikin haihuwar ɗansa ko kuma halittar ɗansa. Duka halitta ce gaba ɗaya daga Allah, sunan mu bayin Allah. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Saboda haka ya ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Misalin Annabi Isa a gurin Allah kamar dai misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi daga turɓaya. Thumma qala lahu kun fayakun. Sannan Allah ta'ala ya ce masa ya kasance, sai kuma ya kasance yanda Allah ya so ɗin. Mun yi magana jiya cewa kun fayakunu ɗin nan fa an sanya shi a kamar awon hankalin mutane ne kaɗai. Amma duk mai zurfin hankali in ya duba, to ai faɗin kun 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 ɗin ma ita wani aiki ce daban. Ko a kai kanka da Allah ya yassare mana a tasarrufi da gaɓɓanmu, dukkan abin da za ka yi da gaɓarka sai ka ce in wani abu zai faɗa ma a ido za ka ce ido rintse. Idan wani abu ka ji zafi a wata gaɓa taka za ka ce matsa nan. In ka ga abin da zai halakar da kai sai ka gaya ma jikinka cewa ruga. Ai duka wa'innan a faɗin kun kun ɗin ma wani aiki ne kawai. Allah subhanahu wata'ala abin da duk ya nufa to yana kasancewa ne gwargwadon yanda Allah ya so ya kasance. Ya misalin Annabi Adam da Annabi Isa alaihimu salatu wassalam, dukkansu matsayinsu bayin Allah ne. Allah subhanahu wata'ala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba shi da wani wanda yake kamanceceniya da shi. Mun ji a cikin suratul Maryam Allah subhanahu wata'ala yake cewa zalika Isa ibn Maryam. Wannan fa duk kissan nan da aka baka tun daga samun cikinsa ko tun kafin a haife sa, kakarsa addu'ar da ta yi har zuwa lokacin da aka bata Maryamu mahaifiyar Annabi Isa, har sadda shi Annabi Isan Allah ya hukunta yanda za a haife shi ɗin. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙaulul haƙƙi, wannan zance ne na gaskiya. Alƙur'ani kaf ɗinsa babu inda za ka ji an ce ƙila wa ƙala ko wani ya ce ko wasu sun yi saɓani ko kuma ana shakku a ciki. A'a, tun daga farko Allah ya gaya mu zalikal kitabu la raiba fi, littafi ne wanda babu shakku a cikinsa. Dukkan maganar da ka ji daga Allah take kai tsaye gaskiya ce. Cewa a zalika Isa ibn Maryam qaulul haqqil ladzi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakiza min waladin subhana. Ba bai kamata ba, bai cancanta ba. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaka daga a ce yana da ɗa ko kuma a ce ya haihu. Allah ƙara mana tauhidi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtariyin. A halittar Annabi Isa alaihi salamu da halittar Annabi Adam alaihi salamu da dukkan halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi da sauran ayoyinsa, musamman wannan tarihi da muka ji na al'amarin Annabi Isa alaihi salam, to Allah ya tabbatar alhaqqu min rabbika, wannan gaskiya ne da ya zo daga Ubangijinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fala takun minal mumtarin, kar ka zamo daga cikin masu shakku. Magana ce ake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da mu ake. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik. In dai kana shakku daga cikin abin da muka aiko ka da shi, to ka tambayi waɗanda suke karanta littafi gabaninka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ashukku wa la as'al, bana shakku kuma ba zan yi tambaya ba. Saboda haka Alƙur'ani babu inda yake da kokonto, babu inda yake da shakku. Duk wanda ya je yana wani shakku, to daga zuciyar shi ne ba daga Alƙur'anin ba. Domin komi Allah subhanahu wata'ala ya riga ya bayyana shi, ya yassare shi yanda za a gane. Walaqad yassarnal qur'ana lidhikr, kasancewarsa mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya sauƙaƙe Alƙur'ani dan ya zamo wa'azi kuma an wa'azantu da shi. To wanda duk kaga an mishi wa'azi da Alƙur'ani ya ce bai gane ba ko yana cikin shakku, to lallai wannan shakka daga gare shi take, in ma dai makantar zuciya ce, in ma tsatsar zuciya ce. A misali, in aka wayi gari makaho ya ce bai ga rana ba kamar yanzu, shin laifin wane ne? Laifin idon shi ne ko kuwa laifin ranar ce da ba a gani ba? Kaga idon shi ne da yake da makanta. Saboda haka Alƙur'ani kaf ɗin shi haske ne baki ɗaya, kuma gaskiya ce ta zo daga Allah. Babu inda ke da wani rikici ko wani shakku, sai dai wanda bai fahimci abin da ake nufi ba saboda rashin ilimi ko kuma fahimtar shi bata je wurin ba. Amma abin da aka ladabtar da mu, da wanda ka gane da wanda baka gane ba, ka yi imani da su cewa warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina, cewa ma yazakkaru illa ulul albab, masu tsabar hankali su kaɗai suke wa'azuwa. Amma duk abin da ka ji na ayoyin Allah a Ƙur'ani, zaka tabbatar da cewa ka sallama wannan gaskiya ce, Alƙur'ani ne kuma wanda ya zo daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana imani.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Allah subhanahu wata'ala yake cewa faman hajjaka fihi, wanda duk yayi maka jayayya a cikin wannan Alƙur'ani ko a cikin wannan aika da aka yi maka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi daga wurin Allah, faƙul, to ka faɗi masu, ta'alau, ku zo, na dawa abana'ana wa abana'akum, mu kirawo ƴaƴayenmu da ƴaƴayenku, wa anfusana wa anfusakum, mu haɗu da mu kanmu da ku kanku, a summa nabtahil, sannan mu ƙasƙantar da kanmu zuwa ga Allah a zo a yi mubahala. A summa nabtahil fa naj'al la'anatallahi alal kazibin, sai mu tsinuwa mu ce Allah ya la'anci wanda ya ƙarya a cikin mu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙo daga wurin Allah subhanahu wata'ala zuwa gare su.
Cewa in dai har haka duka wannan ayoyi da aka koro tun daga farkon sura, da yake surar ta fi ƙarfi a wajen tauhidi, ana buɗe ta da alif lam mim, aka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To tun daga nan da Allah yake ta nuna ayoyinsa da yanda Annabi Isa alaihi salamu aka faran da halittarsa da Annabi Adam alaihi salamu, da Allah ya kwatanta su cewa dukkan su bayinsa ne. To in dai har wannan lokaci a jayayyar su bata ƙare ba, suna tunanin cewa ba haka ba ne, suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musu, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya ce su taho da su da zuri'ar su baki ɗaya, da su kansu da ƴaƴayensu, a zo a yi mubahala cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa in dai gaskiya ne, wani ya ƙaryata to Allah ya tsine ma mai ƙarya. Su kuma abin da suka faɗa na ƙaryatawa idan ƙaryan ne to Allah ya tsine ma mai ƙarya dai. Saboda haka sun riga sun sani tunda tun kafin a saukar Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ba da tarihi da labarurruka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan da suka gabata. Ya ishe mu Annabi Isa alaihi salam yana cewa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmad. Sannan kuma tun kafin a aiko kowane annabi daga cikin annabawa, lokacin da za a aiko shi a matsayin manzo, Allah ta'ala yana cewa wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Sai da suka tabbatar da cewa lallai sai sun sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya riske su. Allah ya gaya masu wani babban manzo zai zo. To don haka duk wanda ya riski zamaninsa, kun tabbatar kun shaida za ku sallama, sannan Allah ya aiko su. To saboda haka zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan jayayya da suke ta yi, daga cikinsu sun san gaskiya, hasada ce kawai da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yaya za a ce annabin ƙarshen zamani da za a aiko, an aiko shi daga cikin Larabawa, ba aiko shi daga cikinsu ba. A cikin Larabawan ma suke rainawa, suna cewa a can a bakin sa uzubillah yatimi Abu Ɗalibin, wai marayan nan da Abu Ɗalib yake reno. To saboda haka Allah dai ya ce a zo a yi mubahala. Sai waɗanda suka gane sun san lallai ba za su ci nasara ba, sai suka kira ‘yan uwansu suka ce a gaya mashi sai mun yi shawara. Saboda haka ba su aminta ba, suka je suka ce lallai fa idan wannan abu aka bari ya tabbata to sun san ba za su fita ba, abin da duk ba su da zato na halaka da tozarci zai faɗa masu daga wurin Allah, saboda lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne wanda Allah ya aiko shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi haka ya ɗauko a Sayyidi Alhassan da Husaini, ya kirawo ɗiyarsa Sayyida Fadimatu alaiha salam, ya kirawo Sayyidina Aliyu, ya ce to su taho, su ne a ‘ya'yansa, abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum. Ya ce to su ne wanda ya taho da su. To lokacin da suka ga wannan, to shine sai suka fasa wannan magana ta mubahala. Sun san cewa lallai ba za su wanye ƙalau ba. Duk wautar da suke yi suna sane da cewa fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa aiko shi aka yi fa aikakke ne daga wurin Allah. Kawai wani abu ne daban a daga cikin zuciyarsu da kuma rashin rabo. Allah ya tsare mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Inna hadha lahuwa al-qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwa al-azizul Hakim. Allah ya tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lallai wannan fa duka ayoyin nan da ake karantawa shine zantuttuka na gaskiya, Su ne tarihi da Allah yake bayar maka na gaskiya. Wa inna Allaha lahuwal azizul Hakim. Lallai Allah shine mabuwayi kuma gwani. Allah subhanahu wata'ala yana da annabawa da yawa, yana da manzanni da yawa. Yana cewa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Daga cikin su haƙiƙa akwai wanda muka ƙissanta maka labarurrukan su, akwai kuma waɗanda ba mu baka labarurrukan su ba. Yana da annabawa sun kai su 124,000. A cikin su Allah subhanahu wata'ala ya fitar da 313 suka zama mursalai. A cikinsu kuma ya fidda guda 25 wanda ya ambata sunayensu da tarihinsu a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma a cikinsu ya fidda guda biyar wanda su ne ulul azmi. Wa iza kazallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitab wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Su ne wa'innan, su ne ulul azmi wanda a cikin mursalan sun fi kowa daraja. A cikinsu kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mamu tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya fifita shi akan kowane annabi, akan kowane manzo, ya zama shine fiyayyen dukkan halittar Allah baki ɗaya. Saboda haka wannan zantuttuka da Allah subhanahu wata'ala yake ba da labari, ya ce to su ne fa ƙissoshi na gaskiya, saɓanin ƙissoshin da suke bayarwa na ƙarya cewa shi ai Annabi Isa alaihi salamu in har an ce a Maryamu ce mahaifiyarsa, to ai dole ne a ce ɗan Allah ne a can a bakinsa, a'uzu billahi. Wasu kuma suke ganin a'a, to ai allolin ma dai guda uku ne. Wannan duka rashin hankali ne da kuma shafewar basira. Allah ya tsare mu. Alhamdulillah, abinda muka karanta daidai da falalarsa Allah ya amfanar da mu. Kurakuran da muka yi baki ɗaya saboda rashin ilimi, Allah ya gafarta mu. Allah ya azarta mu da ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya saka wa iyayenmu da magabatanmu baki ɗaya da alkhairi. Allah ya jaddada kusancinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayayyunsu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka sanya in lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin musulmi maza da mata, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe masu. Marasa lafiya kuma gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu ikon godiya da lafiyar da ya ba mu. Allah ya ba mu alkhairan da ke cikin wannan wata. Allah ya sa muna cikin zaɓaɓɓun bayinsa wanda yake ‘yantawa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu a ciki, ya kashe mu a ciki, ya tashe mu a cikinta. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi sirran wa jaharan, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.